So yau 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, za ku ga an cire min ₦10,000 ne, gashi nan. So na siya dalar ne a ₦10,000, kun ga kuɗin da aka cire. So idan na koma na dawo cikin Binance nawa, so za ku ga cewa ga nan wannan 10,000 da aka cire min, gashi nan na je na turo ta, na yi da wani dabara na kawo sa zuwa cikin Binance. So idan kuka zuwa za ku ga dala 18 ne. In na zo wurin P2P, daga na shiga wurin P2P na, zan zo zan zaɓi dala 10,000, sai in je wurin sell nan, sai in danna kan sell. So da zarar na danna kan sell, so zan shiga wurin wannan na farkon, gashin zai sai na 10,000. Zan zo zan zaɓi adadin guda nawa nake son in siyar masa. So da zarar na zo na danna kawai, kun ga cewa gashi nan ₦12,629. So kun ga abin da na yi amfani da shi shine na saka ₦10,000 ne, amma na gashi nan kuɗin ya ƙaru da 2,600 da wani abu. So yanzu zan je zan sayar masa da wannan dala da na siyo ɗin nan. So zan zo zan danna shi, zan je zan sayar ma wannan mutumin ɗin dala da na siyo. So gashi nan ya shiga. So da zarar na shiga kawai zan zo zan masa magana. So da zarar na masa magana, dama shine mai saya. So kawai za mu ɗan jira shi. So gashi nan na masa magana. So zan ɗan jira shi, zan ɗan jira shi. Yanzu zan koma cikin PalmPay na, PalmPay Bank na, zan dawo cikin PalmPay Bank na, zan jira shi inda zai turo da wannan kuɗin. So na dawo cikin PalmPay Bank na, za ku ga kwata-kwata ₦3 ne kawai a cikin wannan account na PalmPay, domin da shi muke amfani wurin saye da sayarwa dala. To zan ɗan jira wannan mutumin ya turo da wannan kuɗi ɗin. So yanzu bari ɗan ƙara koma na je ne confirming na ga mutumin, masu sayan suna nan ne ko koya. So kun ga na da kun ga ya nuna cewa ma har ya ce har ya turo da kuɗin ma already. Kun gani, ga nan balance gashi nan an nuno. So ga sunan mutumin nan, so ya turo min da wannan kuɗi ɗin. So da zaran kawai gashi nan zan koma, kun ga dama 12,600 da ɗari shida wani abu, sai in koma gashi nan. Da zaran na dawo ko zan yi refresh, kun ga cewa gashi nan ya turo da wannan kuɗi ɗin. So kun gani ya turo da wannan kuɗi ɗin. So yanzu kawai lafiya zan je zan sake masa coin nashi. So yadda ake wannan kasuwancin, kun ga dama abin da muka saka, ga nan kuɗin da muka ci riba. So yanzu zan yi minus 10 dala, 10 dubu goma na da kun ga riban da na samu, na samu 2,635. So wannan shine kasuwancin. So wannan kasuwancin da kuka gani shine kasuwancin da ake cema arbitrage. Na san in ma baka sani ba, za ka samu wasu sun akwai wanda za ka ga suna karɓan ATM ɗin mutane, suna ba su kuɗi a duk ƙarshen wata. So wannan kasuwancin suke su ma na arbitrage. A wannan kasuwanci ana samun kuɗi 5,000, 9,000, dan ma yanzu ya ɗan rage, da ana samun riban da ya fi kowanne. So wannan kasuwanci ne wanda ake ba samun kuɗi sosai da shi, domin wannan idan ka zo kai times sau 10, zaka ga zaka samu kusan 36,000 ne. Amma yanzu ma fa da ke ma ba wani riba, don lokacin da muke ana samun wata aka samu 50,000. So yadda kasuwancin yake shine ana sayan dala ne a farashin gwamnati, sai a je a sai da ita a black market. Shine dabaran da ake yi kenan. Yanzu kasuwancin duk da sun ɗan rage yawan dala ne. So yanzu muna training. So muna training, yanzu mun fara training. Duk wanda yake so ya koyi wannan harkan 100%, so sai mana magana ta WhatsApp number. So ga na number waya na, muna training, sai ka magana ta wannan WhatsApp number ɗin, ka ce kai ma kana so ka shiga wannan training da ake na kasuwancin arbitrage. So ga nan number nan, sai ka je ka magana ta WhatsApp number. So muna koya ma mutane da zaka je ka sayi dala, ka saya, ina zaka kai ta, ya zaka ka tura ta zuwa Binance, wani dabara zaka ka cire kuɗinka. So duk wani sabon dabara da ya shigo muna ba ma mutane. So wannan shine trend ɗin da muka buɗe. Duk wanda yake so ya shiga sai ya maza maza ya je ya shiga.